Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 41. Washe gari da wurwuri. Bayan tafiyar yara makaranta, na shirya tsaf cikin wata bakar atamfa 'yar leda wacce ake kawo ta daga Makka. Na ɗauki farin takalmi da jaka da gyale. Na yi kyau sosai, sai dai babu walwala sam a fuskata. Falo na dawo na zauna ina jiran Dauda da Sani. Sun je cambar mu karɓo min motata a wajen Oga Rashid. Dawowar suke da wuya muka shiga gidan su Inno, na yi musu sallama. Ina bayan mota idanuna a lumshe, Sani shi ke tuƙa motar. Dauda na gefen shi, muna tafe suna ta hirar su irin ta 'yan uwantaka har muka isa Shanono. A kullum in na sa ƙafata na shiga Shanono, abubuwa da dama suna yawo a kaina sosai, musamman zaman gidan mahaifin Dauda. A sanye na sauko, ganin su kawu Yusuf ne ya sa na saki fuska aka gaggaisa. Sai nan nan suke yi da mu. Da muka shiga family house ɗinmu kuwa, ai kamar za a cinye ni. Haka matan da yaran gidan suka yi ta mana oyoyo. Sani sai raba ma yara biskit yake yi, katan biyu suka riƙo. Nan na bar su na shige ɗakin Gwaggo Marka. Na aka shiga gaggaisawa, aka kawo min damammiyar fura da nono mai sanyi. Ina sha muna hira da su Gwaggo Marka. Gwanin ban sha'awa, kamar ba jiya na yi naƙudar Salis a tsakar ɗakin nan ba. Rayuwa kenan. Su Sani kuma sun shige cikin samarin gidan sa'anninsu. Sai da rana ta yi sanyi, bayan la'asar muka yi musu sallama. Dan daga can Kano muka nufa, ina so gobe in koma bakin aikina. Akwai shari'ar da zan gabatar, ban fiye son wani ya wakilce ni a shari'a ba sam. Na fi so ni da na soma in gama. Dangin Inno muka leƙa aka yi zumunci, na sauke musu tsarabar su. Daga nan muka nufi gidan su Dauda. Muna cikin gabana na faɗuwa, ina bin hanya da kallo. Da haka nake tattaka wajen nan, ko takalmi sam babu a ƙafafuwa na sam. A daidai ƙofar gidan muka tsaida mota. Mun kuwa taki sa'a na Rani yana zaune a dakalin ƙofar gidan da shi da maza sa'annin shi suna hirar su. Tsawon motar mu ne ya dakatar da hirar suka zuba mana ido. Kowa na Allah Allah ya ga su waye wannan. Sani da Dauda ne suka soma fita. Dauda ya zago ya buɗe min murfin mota na fito. Ido biyu muka yi da Narani, miƙewa tsaye in ya kalle ni sai ya kalli Sani da Dauda suna tsaye a gefe da gefe na sun yi min garkuwa. Wa nake gani kamar Tani, tsohuwar matan Narani, uwar yaron nan Dauda, cewar babban aminin Narani, abokin faɗan na shi da matar shi. Rayuwa kenan, shi kan Hamisu ya ci mutunci na haƙiƙa. Tun sun ƙetare min iyaka shi da iyalin shi. Hamisu kenan, ni ɗin ce dai Tani, ɗanku na rako ya ziyarci ‘yan uwan shi. Dauda ga mahaifinka ka gane shi ko? Wannan abokin shi ne Hamisu. Hawaye Dauda ya share ya ce, ba zan mance da fuskar nan ba abadan. Fuskar da a zahiri yake a matsayin mahaifina, a baɗini kuma ya ɗauke ni kamar annoba a cikin rayuwar shi. Mutumin da ya ƙwace ni a hannun innata. A tsimman goyona ya isa Dauda, abin da ya shige ya shige, mu je daga ciki ka gaishe da iyayenka, ƙannenka da yayyenka su ganka. Sani ne ya ja hannuna muka shiga ciki, Dauda ya biyo bayan mu yana share hawayen shi. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, sai ajiyar zuciya kawai yake saukewa. A tsakar gidan muka tsaya na yi sallama da siririyar murya. Gidan yana nan yanda yake, sai sake lalacewa ma da yayi. Matan gidan duk sun girma, sun fice a hayyacinsu. Barin mata Maulidi tana sanye da wata t-shirt. Tuno lokacin da muke rayuwa na yi. Narani kuwa baya gajiya da kallonta a haka. Kallon ƙuda muka yi da ta Maulidi, ta kasa motsowa, da ƙyar ta mayar da taɓaryar dakan furar cikin turmi, ta ja wata ajiyar zuciya. Wa nake gani kamar ta ne? Sahura ta faɗa tana sallallami har ta iso gabanmu. Ta nuna Dauda. Dauda ne wannan ya zama ɗan birni haka? Hukuncin sai mai tsaga idanu. Kai Jamilu, Jamilu maza fito ka kira babanku a waje, ka ce ya zo ga Dauda. Tani bismillah ku shigo.
Shanono.
Dariya na
Ganin Habiba Bala a daidai wannan lokacin ya sake karya min zuciya ta ainun. Inno lafiya me ya same ta haka? Ige ta ce, kin ga wallahi mu dai ba ma ce ba, ni dai ganin gida a buɗe ne yasa na shigo, dan na san ita ta je wajen aiki, yaran suna makaranta. To na ma yi tunanin ko Dauda ne ya shigo cikin gidan. Tunda shi ma yana da ɗan mabuɗi a hannun shi. Ina leƙowa na same ta zaune, numfashinta yana fita ɗaiɗai. Habiba Bala ta kalle ni ta girgiza kanta kawai. Ta so mu je asibiti, ba zai wuce hawan jinin ki ba ne ya sake yin sama ba. Shanono ya kamata ki dinga kiyayewa ko don lafiyar ki. Idanu na lumshe kawai. Ba sai mun je asibiti ba, ina da magani na sha ma yanzu. Inno da Ige ne suka fita.
Fitar suke da wuya na ce, me ya kawo ki gidana? Ku da aka yi ma mutuwa Habiba Bala, wani abu mara kyau ya faru ko? Habiba Bala, tun farko shi yasa na dinga bin Jiga a hankali. Wannan dalilin ne yasa ban haɗa shi da Sani ba. Bana son in zama silar rushe miki farin cikin ki ne. Domin kun mun komai a rayuwa, kuma zan iya yin komai don in ga kin samu farin ciki a gidan aurenki da rayuwarki baki ɗaya. Habiba Bala, wallahi bana son Jiga, tabbas yana bani tausayi. Banda wannan babu abin da nake ji game da shi. Ki ba mahaifiyar shi haƙuri, ke ma ki haƙuri ƙawata dan Allah. Hawaye suka sulalo a kumatuna. Habiba Bala ta yi jim tana nazari kafin ta soma da cewa, Shanono, kar ki ɗaga ma kanki hankali, yaro dai ya rasu, lokacin shi ne yayi. Bawa baya iya guje ma ajalin shi, ko ya zo wajen ki ko bai zo ba, dole zai mutu. Mahaifiyar shi jahilci ke damunta, shi yasa ta kasa yin haƙuri. Na sani abu ne wanda ba zai ma kowace uwa daɗi ba a ce ɗanta zai auri bazawara da ta haife shi, ga ta da samari da 'yan matan 'ya'ya, amma fa Shanono babu haramci ko kauce hanya ko ɗaya a ciki. Asali ma al'ummar muke yi ma abin wani irin bai ban kallo. Ba wai ina goyon bayan tunanin shi ba ne, gaskiya na faɗa. To Jiga ya mutu, hankalin kowa ya kwanta, amma ni kam na bar musu gidansu kenan. In an yi 7 zan je in tattare kayana. Zan kira Dauda ya je ya rufe min ɗaki na, shi ma ya zo nan mai zaman mu. Zabura na yi, ban san sanda na zauna ba. Me kike nufi Habiba Bala? So kike ki sa in kasa yafe ma kaina? Auren naki mutuwa yayi saboda ni Habiba Bala? Kai co kai co. Shanono, ko ba za ki iya bani ɗaki in zauna ba ne a nan? Sai mu je mu kama haya ni da ɗana ai. Ajiyar zuciya na sauke na ce, Allah ya baki haƙuri. In kika ce in fita in bar muku gidan ke da ɗanki kawai kike son ku zauna Habiba Bala, zan fita. To shikenan, maganar mutuwar Jiga da maganar Alhaji Nura ta mutu please. Dan girma na ba zan ɗauki damuwa in ɗaura a kaina ba. A da dai na yi, amma a yanzu sai dai namiji ya kasa bacci a kaina. Ba dai ni ba Habiba Bala. Wallahi tana faɗin haka ta yi gado ta kwanta, ni ma koma na yi na kwanta. Muna fuskantar juna, babu wanda ya ce da wani uffan har na tsawon minti 30. Can ta katse shirin da cewa, baki ga gawar Jiga ba Shanono, kafar shi ta fashe, kina ganin ɓargo kan shi ma ya fashe. Abin a tausaya wallahi, na tausaya matar shi, sai kuka take yi a asibiti, ƴan uwanta na rarrashin ta, tana ta faɗan halayen shi na kirki da irin yadda yake gudun ya ɓata mata rai. Ashe ma tana da ƙaramin ciki a jikinta, shi ma bai san da cikin ba. Kuka muka saka daga ni har ita, abin yana cin ƙasan zuciyar mu sosai. Mun jina muna kuka, babu wanda ya iya rarrashin wani a cikin mu, har sai da muka jiyo muryar su Amina kafin muka yi tsin. Amina ce ta shigo, Balaraba na biye da ita. Umma, baki da lafiya ne kika dawo aiki da wuri? Cewar Amina kenan, duk da damuwa ta bayyana a fuskar su. Eh, bata da lafiya ne, amma jikin nata da sauƙi yaran Umma. Habiba Bala ta ce ta ba su amsa. Na suka tsugunna suka gaishe ta, ni ma suka gaishe da jikin. Ina su Hauwa da Auta? Amina ta ce suna wajen su Inno tare da su Shafi'i. Kai kawai na gyaɗa musu har sun fita. Balaraba ta dawo tana ta kame kame, kuma da gani magana ce take sanyi. Habiba Bala kawar arziki ta jawo ta ta zaunar da ita a kusa da ni. Ta ce, mu iyayenki ne, duk abin da ke damunki mu zaki faɗa ma. In ba za ki iya sanarwa Shanuna ba, ko a waya zaki kira ni ki faɗa min. Menene to kike son faɗa? Cikin kunya da sauƙi kai ƙasa ta ce, dama Khalid saurayin Amina ne yake son zai zo yau daga Kaduna ya gaishe ku, yana son a bashi izinin ganawa da baba. To Amina bata faɗa mishi Umma ba sa tare da baba ba? A jiya zuciya na sauke, ni dai da ido kawai nake bin su, dan bacci ma nake ji. Jikina ya sake sosai. Kai masha Allah, Amina ashe tana da manemi, za mu haɗa bikin ku da Dauda kenan. To Balaraba, zan je in yi magana da Amina yanzu, ina so in ji ɗan gidan waye shi Khalid ɗin, in kuma ji yanda ama aka yi suka haɗu da juna. Jiki Allah ya yi albarka. Ku soma shirin tarbar shi. Fita ta yi da gudu don kunya. Daga nan ban sake sanin inda nake ba. Maganin da na sha ya ɗebe ni zuwa duniyar bacci mai cike da mafarkar Jiga. Kaila yana zaune a sal cikin hanzari, ga sauro jiya ya hana shi runtsawa da kuɗin cizo na jaraba. Shanono ya tuno da irin zannan da ɗakinta da ita kanta take yi. Murmushi yayi kawai. A yanzu yana buƙatar Shanono a rayuwar shi, ko da za ta mayar mishi da gida bola ne. Ba shi da burin da ya wuce ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Yana cikin wannan tunanin wata 'yar doka ta zo ta buɗe sal ɗin da yake. Malam, fito, iyalanka sun zo ganin ka. Miƙewa da sauri ya fito, sai lokacin ya shaƙi iska, don a sel ɗin iskar da yake shaƙa a gurɓatacciye.
Ce ga sigari da kaf 'yan sal ɗin suke sha. Hayaƙi ya cika mishi ciki fam. Yana fitowa ya ga Baba Rammai, Amadudu, sai Bilkisa da wani namiji mai shigar musu aikin banki. Bai ce komai bai zauna kan sha ƙasa. Baba Rammai ce tace, "Sannu Kaila, kaji. Insha Allah komai zai zama daidai." Duk da dai Shamila tana cikin matsanancin hali sosai. Ni kaina na tausaya mata. Bilkisa ta yi saurin katse Baba Rammai ta ce, "Baba Rammai, ki ɗan jira mu a wajen swajiyayye, lauya zai ɗan tattauna da shi." To Bilkisa, Allah ya miki albarka. Kin ji, na gode. Fita tai tana share hawayenta. Kai bi ta da kallo yana cije leɓe. A cike yake nadamar dukkan Shamila da yi, amma ba zai iya juran jin yadda take jero masu Amina alkaba'i ba. Duk da ya san abin da ta faɗa akan hakan yake. Malam Kaila, sunana Barista Jamilu Jamil, ni ƙwararren lauya ne daga Zaria, ni zan kare ka a kotu don ganin ko talin kaka ka samu sassauci, amma za ta kaɗan bani takaitaccen labarin abin da ya haɗa ku da dalilin da ya sa ka sake ta har ta kai ka duke ta, saboda in san ta inda zan ɓullo ma shari'ar. Dan kes ɗin yana da girma, kes ne na tsakanin rayuwa da mutuwa. A taƙaice Kaila ya dinga amsa tambayoyin lauyoyin shi Jamilu. Kafin ya kai ga gama amsawa, lokacin da suka roƙa a ba su ya ƙure. Lokacin mu ya ƙare, amma zai dawo kafin a yi zaman kotu. Zuwa Monday za a yi zaman. Mun nemi belin ka sun hana mu sam. Sai ka yi haƙuri ka ci gaba da maneji. Lauya zai ƙoƙarta a ba da belin ka a kotu. Hajiya da Marakisiya da Barira duk muna tare a waje. Salima kuma iyayenta sun zo sun tafi da ita gida. Jiya Kaila ya koma ciki bayan ya musu godiya. Suna fitowa Sajiyayye duk suka miƙe tsaye. Barira ta ce, "Ya ake ciki Balkisa? Belin nashi bai yiwu ba ko?" Kai ta girgiza ta ce, "Zan yi ƙoƙarin yin magana da daɗi na. In ya zo za su bashi belin shi insha Allah. Kar ku damu, komai zai tafi daidai. Barista Jamilu Jamil ƙwararren lauya ne mai zaman kanshi. Zai yi bakin ƙoƙarin shi akan kes ɗin." Duk da dai Kaila ya tafka kuskure sosai. Ta ya zai daki mace haka? Babaran mai ta ce, "Ni kaina na tsorata sosai Balkisa. Ni tsoro na kam Shawila ta mutu ne ma. Ni na ga duk wanda aka ɗaura ma abin ƙarin numfashin nan baya yin rai." Mahaifinsu a ranar da aka ɗaura mishi ya ce gagarin ku. Gabaki ɗayansu jikunan su yi sanyi sosai. A sanye suka dawo gida, hankalin kowa baya jikin shi. Balkisa kuma ta roƙi dadinta roƙon duniya, amma fur ya ce ba zai zo ya sa hannu a fito da Kaila ba. Ita ma ya ja mata kunne sosai kuma ya ce zai zo sai Kaila ya sakar mishi ya. Shanono, ina farkawa ƙamshin abincin ya dake hanci na. Habiba Bala na gani a gaban miro tana sheƙa ma Amina kwalliya. Ta ci ado da atamfarta mai tsadar gaske, har da ƙaramin ɗan kunne da sarƙa na zinarin da Kaila ya sassai musu dukkan su matan. Na Hauwa yana wajena na adana mata, in ta mallaki hankalin kanta na damƙa mata abinta. Tuna Jega ya sa take jikina ya kuma sanyi laƙwas. Shiru na ina kallon silin. Na kasa ce musu Habiba Bala komai. Wayar Amina ce ta fara kuka. Na waigo na kalle su. Muka da ido da Habiba Bala. Kai ta girgiza min alamar in daina ɗaga hankalina. Amina na fita ta dawo kusa da ni. Shanono, ki yi haƙuri. Na sani cire tunanin Jega a zuciyarki farar ɗaya zai yi wuya. Sabida gani kike yi sabida ke rasa ran shi. Wallahi ba haka ba ne, ajalin shi ne ya kira shi ya zo inda ran shi zai fita. Shanono, kina da hawan jini, tunani mai zurfi ko damuwa ba naki ba ne. Oga Rashid ya kiki rayuwarki kina bacci, amma na ɗaga na faɗa mishi yanayin halin da ke ciki. Ya ce zai zo anjima. Ƙoƙarin tashi take yi, na yi wuf na riƙe ta. Habiba Bala, Alhaji Nura ya kira ki kuwa? Murmushi ta yi min ta ce bai kira ba. A taƙaice wayata a kashe take ma baki ɗaya. Dauda ya je ya ɗebo min kayana tun ɗazuma. Sani kuma ya zo don Dauda ya sanar mishi baki da lafiya. Shine yaron nan ɗan nema ya taho. Kin ga magariba fa ta yi, ko la'asar baki ba, ki lallaɓa ki tashi ki yi sallah sai in kawo miki abinci ki ci. Tana faɗin haka ta yi ficewarta ta barin da damuwa. Da bin bango na shiga toilet na ɗaura alwala. Sallar ma a zaune na yi ta saboda jirin da ke ɗiba ta. Ina jiyo muryar Sani da Dauda da su Shafi'i suna gaisawa da saurayin Amina. Da sallama suka shigo ga baki ɗayansu banda Amina. Sani na riƙe da tire ɗauke da abinci da ruwa a gefen dadduma ta yi zauna. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.